Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. A darasin da ya gabata mun yi shi ne akan header tag. A yau kuma insha Allah za mu yi darasin mu ne akan paragraph tag. Amma kafin mu ci gaba, zan so ku yi min subscribe a wannan channel ta mai albarka da kuma alamar ƙararrawa da like idan ya burge ku, domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗora. Yanzu za mu shiga sai mu fara shirin namu. Wannan shine aikin da muka yi na header tag, header 1, header 2, header 3 default. To amma yanzu za mu shi ne akan paragraph. Menene paragraph? Paragraph ana paragraph tag ne da ake amfani da shi domin sakin layi tsakanin rubutu da rubutu. Da yake mana san insha Allah kun san paragraph ana nufin sakin layi. Yanzu bari ku ga misalan da zan baku. Yanzu wannan idan muka yi Control S ko kuma muka zo muka yi save anan, muka yi refresh, kun gan shi ya zama waje ɗaya. Gabatarwa a HTML da CSS, mai gabatarwa Mubarak Al-Mustapha. Menene programming language? Hello world. Sai da ya ƙarshe sannan ya dawo. Idan ma muka buɗa shi, za ku gan shi a layi ɗaya. Kun gani, hello world ya miƙe. To idan muka zo nan muka saka paragraph tag, muka ce less than, sai mu kira p, ita ce paragraph tag, sai mu kira less than, sai mu ce sai mu rufe shi. Sai mu save, zo mu refresh. Kun gani, wannan shine paragraph. Ka gan shi can yayi sama, ga layi na an saki a nan na paragraph, sannan wannan ya zo. Idan ma shi ma wannan muna so mu saka mai paragraph, kawai za mu kira paragraph ɗinmu ne, sai mu zo mu rufe shi, sai mu Control S, sai mu zo mu refresh. Kagan shi ma ya gashi na ya dawo nan, ga sakin layi nan, ga sakin layi nan, shi ma wannan haka. Kore wannan shi ne ake kira da paragraph tag. Yanzu za mu iya saka paragraph ɗinmu kuma a nan, sai mu zo a nan mun rufe shi kenan, sai mu save, sai mu Control S. Kun gani, da muka rufe shi, kaga hello world ya dawo ƙasa, ga layi ne duka tsakaninsu akwai wani layi wanda ake na paragraph. To dukansu yanzu kuma muna aimashe su paragraph ɗaya. Sai mu yi Control S, sai mu zo mu refresh. Kagan ya ɗage sama gaba ɗaya, nan kuma hello world ya dawo nan, ya nuna alam paragraph ne. Domin idan muka cire wannan, Muka yi Control S, muka yi refresh, kaga ya haɗe. To amma akwai wani tag da ake amfani da shi wajen karya rubutu ba tare da paragraph ba. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu yi ne akan shi. Idan muka je har za mu dakata a wannan darasin namu na paragraph tag. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.